A ranar 27 ga watan Yulin shekarar 2025, gidauniyar Yarima Shettima Development Foundation sun zagaya wasu sassa na jihar Kaduna domin tallafawa masu ƙananan sana'o'i da ƙarin jari domin su ƙara dogaro da kawunansu. Gidauniyar Yarima Shettima Development Foundation gidauniya ce da take duba masu ƙananan sana'o'i, marayu, zawarawa da masu buƙata na musamman domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Kamar yadda muka ambata a baya, gidauniyar ta fita rangadi ne domin ta ga waɗanda zuciyarsu bai mutu ba, suna sana'a komin ƙanƙantanta, domin ta tallafa musu da ƙarin jari domin su inganta wannan sana'a tasu. Ku biyo mu ku ga yadda wannan zagayen namu ya kasance.
Alright, to shikenan, wata mata yanzu muka gani tana sai da gyaɗa. So har mun juya dai muka dawo, yanzu za mu je mu ji ita ma ya yanayin tsarin kasuwancin nata yake. Idan wacce take buƙatar tallafi ne ko gudunmawa, ita ma sai mu duba mu ga iya abin da za mu iya yi mata a ƙarƙashin Yarima Shettima Development Foundation, mu ga irin abin da zai kasance da ita. Eh, to yanzu dai ga matan nan dai, ita ma dai muna son mu ji ya yanayin tsarin ta yake. To Hajiya, ina wuni? Ina gajiya? Ya ƙoƙari, ya kasuwa? To nawa nawa ne kuli-kulin? Eh, 50? To shi kuma garin fa? 100 ne? Ok, kina da yara ne? Suna zuwa makaranta? Suna zuwa makaranta? Ok. Kuma da wannan kike kula da su ko? Eh. Na'am, nawa ne ne? Oh, abin da suke musu kenan? Ke ma kina misali a cikin gidan kin zo kin siyar sai su baki na abinci? To yanzu misali ke za ki iya buɗe naki da kanki? Idan an samu miki jari fa? Jarin yana kaiwa nawa? Jarin yana kaiwa nawa? Misali ki faɗi nawa kamar jarin zai iya kaiwa nawa? Kin ga dai gashi nan dai, misali gashi nan duka nawa suka haɗa miki ke gaba ki ɗaya kika zo? Eh. Na'am. Na'am.
2,000 kai da 500.
Duka kenan?
Eh, wannan kuma 3,000.
To gaba ɗaya ina jin an haɗa ne kamar 10,000 kenan ko a kake da maja?
Wannan kuma
Eh. Shi wannan mai ke menene wannan?
Kuɓewa ce.
Kuɓewa ne?
Eh.
Busasshe?
Eh.
To ba matsala.
1,500 wannan.
To ba matsala. Dama dai kin ga mutum ya gudu zaki ga dan mutane.
A ba komai.
Yawwa, za ga an yi gidauniya ne na Yarima Shettima Usman Foundation. Muke ɗan bi, muke ɗan duba mutane marasa ƙarfi haka, sai mu ɗan ƙara musu ƙarfi saboda su ma su samu su tsaya da kansu. Kuma ganin ki har mun wuce, sai muka ce bara mu dawo mu zo mu ga yanayin abu. Kuma kin ce ke ma amsa kike ki siyar, ke ma a baki wani abu. To mu ma bara mu miki alheri ƙarƙashin gidauniyar Yarima Shettima Foundation.
To na To Allah saka da
Wataƙila ke ma ki samu yana ciki, wataƙila ke ma ki samu za ki iya tsayawa da kafarki. Wannan ba nasu ba ne, naki ne na kanki. Yauwa, wannan da za mu baki naki ne na kanki, wanda kila za ki iya amfani da shi ke ma ki samu ki tsaya da kafarki, tunda kin ce kina da yara ko? To ba matsala. Yanzu abin da, yauwa, abin da za mu yi, za mu dan samu mu dan duba abin da ya kamata a ce mun yi miki, sai mu yi miki ke ma. To sai ke ma ki dan tsaya da kafarki. Gashi nan wannan ki riƙe, ke ma ki tsaya da kafarki. Me za ki iya cewa ga wannan mutumin da ya ce a yi miki kyauta? Sunansa Yarima Usman Shettima.
Allah ya mai albarka, abin da yake nema Allah ya ba, Allah ya mai albarka, Allah saka da alheri, Allah ya biya.
To mun gode sosai kuwa. Sai ki ringa, amma kana da yara?
Ina da yara.
Guda nawa? Suna zuwa makaranta?
Suna zuwa, sun ma gama makaranta.
Wasu sun gama kenan?
Eh, to sun gama firamare, yaro ya gama firamare, mu a talaka ya gama makaranta.
In yaro ya gama firamare a talaka ya gama makaranta?
Ya gama makaranta.
A sakandare fa, na gaba da sun fa?
Ba kuɗi, ba kuɗi. Ba kuɗi.
To yanzu misali wannan da kake sayarwa haka, duk ɗaya nawa yake sayar da shi?
Eh.
200 nake saida.
Batiran?
Ko 200 yanzu bai Kiya ba.
Rana kana iya samun kamar nawa?
Ai ba to abinci abin da za a ci ne bai wuce dubu.
Allah sarki. Sai yanzu duk kuɗin da suke shiga suna zuwa abinci kenan.
Eh, abinci suke tafiya kawai. Abinci ne kawai mun dogara ka. Ai haƙuri ina lafi an samu abinci da ka je bara gidan wani.
Ya gaskiya ya fi ya To gaskiya ne, amma mun ji daɗin ganin cewa kai kana da sana'a, kuma da wannan sana'ar kake duba iyalanka.
Ai goma a zauna a yi abin.
Na ce gashi nan dai wa'annan dukkaninmu da ke ganin mu daga gidauniyar Yarima Shatima Foundation muka to muna ɗan bi bakin titi ne mu ɗan duba kuma cikin unguwanni mu ga mutane da suke son su yi sana'a kuma suna da ƙarfin su, suna son su tsaya da kafar su, amma kuma babu jari ko kuma babu nauyi, sai mu duba mu ga abin da za mu iya taimaka musu. To yanzu misali idan muka ce an ɗan samu misali ko da ɗan 5,000 haka ko 10 aka baka, ya za ka yi da su yanzu haka?
A zan jari yayi sai wata wuce hannuna dan mafi wata.
Za ka yi jari da Allah ko?
Allah kuwa.
To yanzu misali a mun ji daɗin haka, zan maka albishir, yanzu haka ba za mu bar nan gurin ba, za mu ɗauki ɗan wani abu ɗan kaɗan babu yawa daga gidauniyar Yarima Shatima Foundation mu baka ka ƙara jari, kuma yaran inda hali ma a samu a sa su a makaranta.
Alhamdulillah na.
Ya kake ji, ya zaka ji, me zaka ce masa shi Yarima Shatima Foundation da yake mu zo mu same ka muka?
Mishi Allah saka mai da alkhairi, ya kyautata wa jama'a gaba ɗaya, ba ni kaɗai ba. Wannan kyautatawa ne ga jama'a dukkan ƙasa gaba ɗaya. Muna fatan irin su su ƙara yawa.
To masha Allah. To gashi wannan tallafi ne muka ɗauka muka baka a ƙarƙashin gidauniyar Yarima
To jazallahu khairan, Allah da alkhairi, Allah wadata mu, Allah ƙara mashi kyakkyawan manufa akan mu talaka.
Shi kuma wannan kukan fa?
Lalle ne.
Lalle. Nawa kwanan lalle?
A yi magana.
Yi magana.
Dubu uku lalle.
No, no, wannan Wannan nawa kwano?
1,800.
1,800.
Eh.
Shi kuma lalle fa? 3,000.
Eh.
To ai wannan kwano ɗaya ne kamar
Wannan kamar kwano ɗaya ne.
Eh, eh, bai ƙarasa.
Kina da yara ne?
Eh.
Suna zuwa makaranta?
Eh.
Aji nawa nawa suke?
Suna ina?
Yan aji nawa nawa suke?
Ga su nan sun yi ma sauka.
Sun yi sauka?
Sarki.
Masha Allah. To yanzu misali wannan ya kai kwano nawa?
Eh. Zai kai.
Zai kai uku. Da shi kike ciyar da su? Kike shayar da su?
Masha Allah.
To.
Yanzu idan kika samu ƙarin jari, za ki ƙara samun riba?
Zan samu. Zan samu.
Yanzu idan mun ƙara miki jari ko ya yake?
Eh.
Ya za ki ji a ranki?
Zan ji daɗi.
Sosai?
To mu da kike ganin mu mun zo wucewa ne, sai gidauniya ce ta Yarima Shatima Development Foundation. Mun zo wucewa ne, to muna duba irin masu irin ƙananan sana'o'in nan kuma suna taimaka ma iyalansu da shi. To shine muka ganki muka ce bara mu zo mu gani me za mu ɗan ƙara miki a cikin jarinki. Yawwa. To gashi
To mun zo ne kawai a ƙarƙashin gidauniyar Alhaji Yarima Shatima ne muke ɗan bi muke ɗan duba mutanen da suke sana'a, amma sana'ar nasu ga shi ga yanda yake, sai mu ɗan ƙara musu kuɗi.
To yanzu me zaki ce ma wannan gidauniya?
Wannan gidauniya na gode, Allah ya mata albarka, Allah ya buɗa, Allah ya ƙara haske.
To shi kuma Alhaji Shatima me zaki ce masa?
Allah ya sa ya samu.
Amin ya Allah. To mun gode, gashi na hajiya, ki riƙe, to sai ki ƙara jari. Ita kuma wannan mai taliyan guda nawa ne? Nawa ne kwano? 200? In kika kulla min guda misali, kulli guda biyar nawa kenan? 1,000?
Eh.
Shikenan ko akwai a gida saboda Da yawa?
Da yawa. Yi nake yi.
Yi kike yi da kanki?
Da kaina, in murza, in kwaɓa, in murza.
Riban nawa kike samu a rana?
A rana 500, 400.
Kike samu?
Yanzu kwano nawa kike yi?
Kwano uku.
Kwano uku. Ok, kwano kuma fulawa kamar 2,000 ne da yan 2,000 ne.
Kwano inda ƙaramar roba, ai, robar fanti ƙarama 5,200 muke saya.
Shi kuma a kwanon roba in kin yi nawa zai baki? Zai baki taliya guda nawa? Zaki sayar da kamar guda nawa zaki samu?
Eh, in na yi zan mayar 200 dai ta a robar nake ɗauka. A robar. Zan ci 200, Allah ya sa mata albarka.
To ke kuma yanzu misali kamar yadda muka riga muka same ki, ke ma za mu duba abinda Alhaji Yarima Shatima Usman zai iya yi a ƙarƙashin gidauniyarsa, ke ma za mu ɗan baki wani abu ke ma ki ƙara jari ke ma.
To Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah. Sai dai a yi haƙuri.
Allah sa ku gama da
A yi haƙuri, ba yawa.
Ba yawa.
A je a ƙara.
Allah ya muku
At least ko ƙarin. To me za ki ce?
Sai dai
Gare shi Allah ya mar albarka, Allah sa ya gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya biyo ‘'ya'yansa, Allah su ma ya arzurta su.
To masu kallon mu, a cikin zagaye da muke yi yanzu, ga mu nan mun zo ta nan Abuja Road, inda muka hango wani tsoho har mun wuce muka ga yana sana'an sai da kamar ɗan kunnaye ne da jigida ne dai. Za mu je dai mu tattauna da shi mu ji ya abin zai kasance. Assalamu alaikum, sannu baba.
Namiji zai isa.
Eh, ya kasuwa?
Nawa ne guda ɗaya?
Guda ɗaya?
Eh.
Wannan guda ɗaya?
Eh.
250 ne.
200.
Namiji zai sa jigida a sayar man 250.
To insha Allah. To yanzu dai wannan gidauniya ce ta Yarima Shettima Development Foundation. Mun zo wucewa haka muna duba marasa ƙarfi a sana'arsu da kuma dai basu zauna haka ba sa yin komai ba. Muke bi muna ƙara musu wani abun domin su tallafa ko su ɗan ciyar da gida dai da iyali, tunda duk da shekaru ya ja.
Abin da muke yi kenan.
To masha Allah.
Ina da gida, ina da yara, ina da jikoki, jikoki na ma sun haihu.
Allah sarki. Allah sarki.
Yanzu sai dai in ci in sha kawai ni buƙata ta.
Allah sarki.
Kana ɗauka ne.
To masha Allah. To yanzu dai gashi nan Yarima Shettima Development Foundation ne take so ta maka wannan tallafin domin ka ƙara wannan jarin. Yana son in ga jigidan nan at least an ƙara sawa wani a nan, sannan ɗan kunnayen, sannan kuma Allah ya ƙaro ciniki mai albarka.
To ina zuwa, ina zuwa.
Yawwa.
To Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah jikan Allah samu gama lafiya.
Amin.
Mu da ku Allah ya samu gama lafiya.
Amin baba.
Allah samu gama lafiya.
Amin amin.
Allah na roƙe ka. Allah ya samu gama lafiya.
Amin baba.
Allah samu gama lafiya.
Amin.
Wannan aiki da kuke yi, Allah ya taimake ku. Allah ya ƙara buɗa. Allah ya tsare mu, mu da ku Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Na gode, na gode.
Amin baba. Allah ya sa a gama lafiya. Yawwa. A ci gaba da zagayen da muke yi, mun hango wata baiwar Allah ta zauna tana sai da kaman gyaɗa ne dai da sauransu. Hajiya, ina wuni, ya gyaɗa?
Nawa gyaɗa? 50 50.
To ya iyali? Akwai yara ko? Akwai yara ƙanana a gida.
Kina da yara ne ko kina
To yanzu jarin gyaɗan nan gaba ɗaya nawa ne? Eh mama, jarin gyaɗan gaba ɗaya na nawa ne?
Jara 750.
Duka?
To kuma ana siya?
Ana.
Yana ƙarewa a rana?
Yana ƙarewa.
To ana samun riba kamar nawa? Ana samun riba kamar nawa?
Wai siyan gaba ki kamar
Eh, in aka siya wannan ɗin yanzu riban nawa kike ci? Na ɗari bakwai da hamsin.
Kamar yanzu Loka ɗaya.
Eh.
200, 2,200. Za mu sami 200.
Ok, yanzu in kika siyo kamar loka biyu za ki ɗan samu riban 500, 600, kuma yana ƙarewa a rana?
A baya ƙarewa.
Ok, dai ana dai tattaɓawa ne, kuma akwai yara a gida. Allah sarki. To yanzu abin da zai faru shine wannan gidauniya ce ta Yarima Shettima Foundation. Mun fito ne rangadi muna duba masu irin wanda waɗanda ba su zauna ba, suna da ƙananan sana'o'i kuma suna ciyar da iyalai a gida. Har mun wuce sai muka ce bara mu dawo mu ganki. Za mu ɗan baki wani abin da bai taka kara ya karya ba, tunda kin ce loka ɗaya kike yi, sai ki ƙara ko da loka biyu ne ko uku haka, da dai abin da dai ba a rasa ba. Yawwa, to yanzu gashi, me zaki ce ma shi wannan Yarima Shettima Development Foundation?
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya buɗa masa. Godiya nake, Allah ya saka masa da alheri.
Ya kasuwa?
Kai ne mai kayan miya? Nawa ɗaurin afeto? Albasa kuma fa?
Albasa wannan 100, nan kuma ɗiba.
Ni ba ake a nan gurin. Yanzu nan gabaki ɗaya nawa zai kama? Idan mun ce za mu siya duka. Irga mana.
Baba, to yanzu ya iyali? To duk dai ana gwagwarmayar rayuwa ne domin a ciyar da iyali ko? To yanzu mu nan da kake gani wata gidauniya ne na Yarima Shettima. Mun fito rangadi ne muna duba masu waɗanda ba su zauna ba. Ko mun ƙanƙantar sana'a suna fitowa suna yi domin su riƙe kansu, su riƙe iyalansu. Kuma ai na san akwai iyali.
Gaskiya ne. Ai, mun kuma a gama ce ba iyali.
Ba isa ba.
Yanzu muna fatan cewa duk wanda yake karamar sana'a, insha Allah wata rana muka zo mu gan shi ko da shago ko shi badawa ma yake, wasu na ci a ƙarƙashin shi. Amma yanzu mun san dai karɓowa ake ana
Ana ɗan samun na goro.
Yanzu abin da zai faru, za mu ba da abin da bai ba da yawa, za a ba da a ƙara jari saboda a ƙara samun riba. Saboda yawanci irin kasuwanci haka rashin jari shi ne ke sa ana samun riban ɗan ƙanƙani. To yanzu insha Allahu gidauniyar za ta baka wannan ka ƙara jari, insha Allahu Allah ya sa wa kasuwa albarka kuma ya raya iyaye.
To me zaka ce wa Alhaji Yarima?
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Gudunmuwar da aka yi mana, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun gode, Allah ya ƙara arziki, kuma Allah ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya sa ya dace. Wannan zaɓe na mai zuwa, Ubangiji Allah ya buɗa masa, Allah ya buɗa masa, Allah ya buɗa masa. Taimakon da ya kuma Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah shi albarka, Allah shi albarka. Kuma da kuka zo wannan guri, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, Allah ya rufa asiri.
Mun gode, mun gode, mun gode. To Allah ya kawo kasuwa.
Allah ya kawo mana kasuwar baki ɗaya.
To mun gode.
Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Allah ya ma iyalin mu albarka baki ɗaya. To mun gode.
To mun gode sosai. Mun gode.
Mu dai ake dan fitowa ana dan lallaba rayuwa.
Shi ne muke dan lallaba rayuwa.
Masar. To yanzu jarin raken nan ya kai nawa?
Eh?
Jarin raken ya kai nawa?
Jarinsa? Ya ka san
Kawai dai ana karbowa dai ake yi sai ake.
Ana nan Yawwa, Ka gane kenan.
Na gane. To Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
To yanzu mu nan da kake gani gaba ɗaya gidauniya ce ta Yarima Shatima Development Foundation. Muna ran gadi ne muna duba waɗanda ba su zauna ba, suna dai fitowa ko mun kaskantan sana'a suna yin ta. To shine muka zo yanzu muna ganin za mu tallafa maka da dai wani abu domin kai ka zauna ka tsaya da kafanka. Yawwa, kana sai da raken kana wannan tarin ka ne. To alhamdulillah, yanzu insha Allah za mu baka wani sako. Me za ka ce game shiga shi?
Ina godiya ga bisa Yarima da ya zo zai tallafa mani. Eh.
Insha Allah. Muna godiya.
Abuja Road ba.
Yawwa, Abuja Road.
Eh.
To Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Allah ya karo kasuwa mai albarka.
Amin, amin. Amin, amin.
Muna godiya.
Amin, amin.
Sakon yana ciki.
To na gode.
Na gode. Yawwa. Canjin na ko 50 ko 100.
Barka da.
Baba, ni ma ina neman taimakon nan, ni ma kayan da nake saida. Tallafi.
Ina shagon baba?
Ina shagon ka?
Ba ni shago. Yawo nake da kaya a wuyana.
To bara mu fito.
Dan kasuwar bacci ne.
To bara mu fito baba.
Bude buɗe. Bara mu fito. Kasuwa ga tana.
To me kake saidawa?
Zanuwan gado haka su.
Suna ina, suna ina zannuwan?
Ga su.
Suna ina?
Haska ga su.
Ai guda ɗaya ne ai.
Ah, to ba na sai da saura. Kaga shi? Wallahi sana'a ta kenan. Ko shi wannan sana'a ce. In ci in sha, ina da yaro ya kai 25. In ci in sha da wannan. 25 wallahi.
To wannan nawa kenan?
Ni wannan ina sai da shi 5,000. Ina sai da 3,000, ina sai da 4,000. Ni kuma ina sayan shi 3,000, ina sai da shi 5,000, ina cin ɗan riba 2,000.
Yanzu a rana guda nawa kake ɗaukowa?
Ina ɗauko kamar guda 20.
A rana? To ga wannan ka ƙara jari daga gidauniyar Shatima.
To, Shatima ko?
Eh, Shatima, Alhaji Shatima Usman.
Allah mishi albarka.
Gidauniyarsa ne ya ce mu duba irin ku masu ƙananan ƙarfi na sana'a sai a ƙara jari.
Na gode, Allah saka da alheri.
Akwai abin da kasuwa. Ok, da shi da wannan kike saidawa? Masha Allah. Mun zo ran gadi ne, mun zo wucewa haka sai muka hango ki baki zauna a gida ba. Kin zauna kina sana'a, ana neman kwabo kwabo. To kamar yanzu riban nawa kike ci a wannan abu? A rana kina
Ba rana ba, sai dai sati.
Sati sati wannan abu. To kuma mutane suna siya?
Masha Allah. To yanzu kina ganin idan aka ƙara miki jari, ya za ki ji a ranki?
Ina yi murna. Zan kuma gode ma Allah.
Masha Allah. To wannan gidauniya ce ta Yarima Shettima Development Foundation. Mun fito ne muna duba waɗanda ba su zauna ba, ko mun ƙanƙantar sana'a suna zuwa suna yi. To shine har za mu wuce sai muka hango ki, muka ce bara mu zo mu baki a madadin shi mai gidan mu Alhaji Yarima Shettima. To me zaki ce a gare shi? Bara ya kawo miki saƙon.
To, na gode. To, ina gode ma Allah, ina gode mishi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa ya daɗe yana yi, Allah kuma ya ma albarka. Albarka. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
Insha Allah. To yanzu gashi nan dai a ƙara jari. Insha Allah, Allah ya ba da sa'a. Mun zo cin masara. Ke ce mai dafaffen da gasasshen?
Nawa dafaffiya? A ba hajiya, a bakin bamban.
Ki baki wannan ₦100 ya fita 900 ai.
Bari a yi kidnapping ɗinki ana Masta. To ya kasuwa? Ya kasuwa? To mun fito rangadi ne muna duba waɗanda ba su zauna ba, suna ɗan siyasa ko yaya ne, suna sana'a ko yaya ne. To wannan gidauniya ce ta Yarima Shettima Usman Foundation. Amma na san kina da yara ko? Da su ake da shi sana'an nan kike ciyar da su da sauransu. To aƙalla riban ana samu da yawa ko kuma ba laifi? Duk da kasuwa sirri ce.
Ai kuwa sai a hankali, sai dai buga buga.
To masha Allah, yanzu gidauniyar Yarima Shettima Development Foundation ne ta hango ki kina wannan sana'a ba ki zauna a gida ba. Take so ta tallafa miki da jari, ƙarin jari ko yaya ne a ƙara akan sana'ar da ake yi. Insha Allah.
Allah ya taimaka. Na gode, Allah ya taimaka.
To gashi nan.
An gode.
To me zaki ce ga shi Yarima?
Ah, Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi na ji daɗi, na ji daɗi. Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara ɗaukaka, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya. An gode, an gode. Ah, wallahi na yafe.
To sai an jima. To sai an Alhamdulillah, ya yi. Lafiya lau. Wannan ci ake saidawa ko faskare ake yi? An mun wuce muka ce to bara mu dawo.
Gaskiya ne.
To insha Allah, faskare kake yi ne ko?
A daga gona ma nake.
Yarima Shettima Development Foundation. Mun zo wucewa muna duba waɗanda dai ba su zauna ba, suna faɗi tashi neman abin da za su sa a baka ko su ƙara jari ko su yi sana'a. To shi ne muka ce bara mu zo mu baka dai wani tallafi domin kai ma ka ɗan ƙara abin da kake yi a ɗan ci gaba da riƙe iyali.
Ƙwarai, ƙwarai.
To masha Allah, ana bara mu tunda baba Allah ya yi da rabon shi.
Na gode, Allah ya
Amin, amin. Na gode. To me za ka ce ga wannan shi Yarima Shettima?
Yarima Shettima? Na gode, na gode, Allah sanya alheri. In iyaye sun mutu, Allah ji kansu da gafara, da kakanni, Allah gafarta musu. Na gode, Allah gafarta musu. Na gode kuma Allah ya ba ayin, Allah ya taya aiki. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Muna godiya.
Madalla.
Sai an jima. Ah, wannan menene? Agushi? Yanzu ana kuma samun kasuwan, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To masha Allah, kuma akwai iyali? Yara ƙanana ne? Masha Allah. Wannan dai shi ake ana ɗan rufa maka asiri. Kina cikin ɗan manan suna zuwa makaranta yara? To mu da yake gani nan gidauniya ce ta Yarima Shettima Development Foundation. Mun ɗan fito ne muna duba waɗanda suke sana'a amma ba su zauna ba, domin a ɗan ƙara musu ɗan jari su ƙara akan abin da suke wannan.
Alhamdulillah.
Wannan tallafi ne ƙungiyar abin da gidauniyar Yarima Shettima.
daga Yarima
To muna bi ne muna duba irin mata ko kuma mutanen da suke zama wanda zuciyarsu bai mutu ba, sun fito suna sana'a, sai mu tallafa musu da abin da ya
To me za ki ce ga wannan gidauniya?
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya sa ku fi haka, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kare ku daga sharrin masharranta. Na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Allah ya kawo kasuwa.
Ba ita ba ne. Ina gajiya. Wannan kayan ki ne? Da shi kike? Kina da yara ne?
Ina da yara da jikoki.
Suna zuwa makaranta?
Suna zuwa.
Wannan gaba ɗaya jarin zai kai na nawa?
Abin Gashi nan dai.
Gashi nan dai ko? Kuma ana samu, kuma ana ci, kuma ana ciyar da iyalai.
Haka nan Ana ci, ana sha, ana ci da iyalai.
To, masha Allah. Mun zo shigewa ne sai muka ganki, kuma mun fito ne mu duba iyaye kamar ku wanda suke tsayuwa da kafarsu kuma su tsaya da sana'arsu.
Yawwa, tsofaffi.
To muna tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin gidauniyar Alhaji Yarima Shatima.
Haka ne. To.
Eh, to bayan mun gan ku, mun ganki, sai muka ce to bara mu zo mu ji daga gare ki.
To, madalla.
Tunda ke kin tsaya da kafarki, kina sana'arki, tunda muna ƙarƙashin gidauniyarsa ne. Shi ma ya ba da tallafi, ya ce mu ringa ba masu sana'a irin ku wanda sun girma, suna da yara, suna da jikoki, amma kuma zuciyarsu bai mutu ba.
Tsufa, eh, ba shakka da girma. To lalle dai kam bai ko mutu ba.
To da Allah a bani wannan abun. To wannan gashi nan tallafi ne na Alhaji Yarima Shatima, ya ce mu nemi irin ku wanda suke sana'a kuma mu tallafa musu.
Alhamdulillah. To, an Kuma
Sai dai ba Eh, na tone ina ɗaya daga cikin mutanen da suke bibiya su ga mutane kamar ku, irin ki, wanda sun girma da jikoki da 'ya'ya, amma ba su daina sana'a ba.
To.
Eh, to shine yau muka gani mun zo kenan sai muka ganki kina sana'ar ki. To sai abin ya burge mu. To dama muna neman masu sana'a ne wanda suke ciyar da iyali da kuma jikoki. Amma kina da jikoki kuwa?
Ina da jikoki.
Suna gurinki ko kuma suna gurin iyayensu?
Suna gurin iyayensu ne.
Ba ko ɗaya a gurinki?
A'a, da ɗaya wanda ke zuwa ya dubi lahiyata.
Na'am. Shine kawai.
Eh.
To saboda irin wannan dalilin sai muka ce bara mu zo mu dube ki, mu baki tallafi daga gurin Alhaji Yarima Shatima Usman. Ya ce mu ringa zuwa muna duba irin iyayenmu da suke sana'a, iyayenmu da sun girma amma duk da haka ba su bari zuciyarsu ya mutu ba. Suna nan suna sana'a don su taimaka wa 'yan uwansu, su taimaka wa kansu, su kuma su ciyar da kansu. To wannan tallafi ne daga mai girma Alhaji Yarima Shatima Usman. Gashi nan baba, wannan tallafi ne, ki ƙara jari.
To, madalla.
Eh, ki ƙara jari.
To,
To me za ki iya cewa game da wannan tallafi da Alhaji Shatima Yarima Usman ya baki?
To, sai dai in ce mashi Allah ya mashi albarka. Allah ya ƙara buɗe.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara daraja.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙanƙanta aniyar maƙiyinsu.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin amin.
Allah ya sa a gama lafiya, ku gama zamanin ku lafiya.
Amin amin.
Allah ya kau da idon maƙiya.
Amin amin.
To, abin da na ce.
To mun gode sosai baba. Allah ya kawo kasuwa.
maku albarka.
To Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode. Ko mu je. Akwai jikoki?
Akwai jikoki.
Duk suna ƙarƙashin ki?
Eh.
Kuma kina kula da su?
Suna gun iyayensu, amma dai ni nake tallafa musu.
Kuma da wannan kuma kike tallafa musu. Yanzu misali wannan goron nawa ne?
₦100.
₦100. To fa. To ke ma tunda goro kike sayarwa kuma mun zo gurin baba, to ke ma ya kamata a ce ke ma kin ci albarkacin Alhaji Yarima Shatima. To abin da za a yi shine, tunda kina da wannan amma ba yawa, a yi haƙuri.
A'a, ba komai, ai an ce maraina kaɗan ɓarawo ne.
Insha Allah za mu ƙara dawowa nan gurin don mu ga bunƙasar ainihin sana'ar nan.
To Allah ya yarda.
Gashi nan wannan tallafi ne daga Alhaji Yarima Shatima Usman.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a daɗe ana yi, Allah ya tsawanta rai. Wannan abu da i ba mu, Allah ya sa albarka a ciki. Mun gode.
Allah ya ba da sa'a.
Yawwa, amin.
Allah ya kawo kasuwa. Baba, idan mun dawo wata ran ke ma insha Allah sai mu zo mu duba abin da kike yi, sai a duba.
Amin, amin.
Eh, insha Allah muna nan zuwa. Wannan ɗin ma mun zo shigewa ne sai muka gan ku. Sai muka ce to bara mu shigo. Ya gida?
A gida lafiya lau.
Ya kasuwa kuma?
Ya al'amuran?
Nan me kike so sayarwa ne a cikin buhu?
Nan wani gari ne nake sayarwa a ciki haka.
Garin rogo ne?
Garin masara ne.
Garin masara ne?
Eh.
Wannan kayan ma naka ne?
Wannan ma nawa ne.
Allah sarki.
Eh.
To. Akwai iyali?
A akwai iyali.
Akwai yara?
A akwai jikoki da 'ya'ya.
Suna zuwa makaranta?
A makaranta tabbas suna zuwa.
Dukansu?
A dukansu.
To masha Allah.
Eh.
To ka ganin mu nan gurin Wakilai ne na gidauniyar Alhaji Yarima Shatima.
To alhamdulillah.
Mun fito ne mu dan duba mutanen da suke sana'a ba su zauna gida ba, zuciyarsu ya mutu, to sai mu dan samu dan tallafi haka, sai mu dan ba su su ƙara jari.
To alhamdulillah.
To mun zo shigewa sai muka ganka.
To mun gode Allah.
Sai muka ce to kai ma dai bara mu ji me kake sayarwa, sannan kuma mu duba abin da za mu iya.
Ga sana'a da ga wannan gwanjo da nake da shi.
Na'am.
A jikinsa nake samun rufin asiri. Sana'a ce mai rufin asiri wannan.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Muna da godiya.
To yanzu dai gashi nan dai ga ɗan tallafi ba yawa daga gidauniyar Alhaji Yarima Shatima. Wannan gidauniyar tana taimakawa marayu, gajiyayyu da masu sana'an hannu da kuma masu sana'a. Muna ɗan ƙara musu ƙarfi ne da abin da muka ɗan samu. To shine nan muka ce kai ma dai bara ka samu albarkacin Alhaji Yarima Shatima. To gashi.
Na ku gode.
To me za ka iya faɗa akan wannan abin da?
To ni abin da zan faɗa daga cikin wannan abu, she godiya ta sa albarka. Ubangiji Allah ya ƙara fallala cikin harkar nan da yake, Allah daɗa buɗawa a ciki.
Amin ya
Eh, muna fatawa irin wannan muke so mu aika taimaka mana masu ƙaramar sana'a. Sai mu san nan da za mu yi mu ƙara. Eh, alhamdulillah.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya kawo kasuwa.
Na gode, amin, amin, amin. To madam, ku sauka lafiya, ku sauka lafiya.
Ibrahim baya baya, an wuni lafiya, ya gida, ya ƙoƙari? To mu tashi mana mu ga abin da kake sayarwa mana. Yanzu me da me kake sayarwa a nan gurin?
Nan kayan kola ne.
Na'am.
Su kanumfari,
Su masoro, kuma na ganka da tsabar goda.
Su fasa kwari, su kulla, su turaren
To shi kuma wannan tsabar goda fa?
Wannan akan zuwa neman shi jefi jefi haka.
Na fahimta, na fahimta, na fahimta. To shikenan, mun zo shigewa ne sai muka ganka.
Ok, to.
To mu nan wakilai ne na gidauniyar Alhaji Yarima Shatima.
Na'am.
Muna ɗan bi ne mu duba masu sana'a na hannu da masu sana'a suka dogara da kansu, sai mu ɗan ba su ɗan tallafi wanda dai abin da ba zai gaza ba.
Na'am.
To mun zo shigewa sai muka ganka, sai muka ce to ya kamata a ce mun ga irin abin da kake sayarwa, sannan kai kuma mu duba a cikin abin da za a iya duba maka na tallafin da ake yi. To dalilin da ya sa muka zo kenan muka tsaya a gare ka. To shine nan gurin gashi wannan tallafi ne daga Alhaji Yarima Shatima.
Na'am.
Eh, to gidauniyarsa ce muke dan bi masu sana'a, masu abin nan don su tsaya da kafarsu. To me za ka iya cewa dangane da wannan tallafi da Alhaji Yarima Shatima ya baka?
To abinda za mu ce, Allah shi saka mai da alkhairi, kuma Allah ƙara haske, Allah ƙara buɗi ga buƙatocin da aka sa gaba.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka tabbatar mana da alkhairinsa. Allah saka da alkhairi.
Amin. To mun gode, Allah ya kawo kasuwa.
Amin ya rabbi.
To mun gode, sai an jima. Yawwa.